Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da na saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da na musulunci, yau ma gani na zo muku da wata tsaraba, wato maganin wanke dattin ciki. Dattin ciki da tsutsar ciki da kuma majina da take danƙarewa mutum a ƙirji ko a mara. Kuma maganin rana ne ingantacce da dukkan cututtukan da suke damun ɗan adam a mara, mace ko namiji. Mutum zai fitsarar da su ko kuma wasu kuma ta bayan gida. Sannan yana inganta lafiyar huhu, dukkan wasu matsaloli da suke damun huhu, wannan magani yana fitar da su, da kuma matsalolin hanta da kuma matsalolin ƙoda da matsalolin mahaifa, duk wannan magani yana wanke su. Magani ne mai inganci da dukkan wasu matsaloli na ciki, macijin ciki zuwa tsutsar ciki da dai sauran wasu matsaloli da dama. Magani yana da ingancin gaske. Kafin ne muku bayanin abubuwan da za a nema, idan zuwanku na farko kenan wannan channel ɗin namu, matuƙar ba ku danna mana subscribe ba, to muna barar subscribe daga gare ku. Ku daure ku danna mana subscribe. In son samu ne ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkan magunguna da zarar mun yi bayani mun ɗora su a YouTube, za a sanar da ku kai tsaye ba da wani jinkiri ba. To masha Allahu, Allah ya bamu ingantattar lafiya. Da farko abubuwan da za a nema domin haɗa wannan magani domin magance waɗannan matsaloli, dattin ciki da duk wani rikici na mara da mahaifa da majina da rana da sauransu, za a nemi waɗannan abubuwa guda 10 domin haɗa wannan magani. Wato na farko ana buƙatar za ka je Islamic chemist ka ce a baka asalin ganyen zaitun. In ka sayo asalin ganyen nan sai ka daka shi, ka auna ka ɗebo cokali 3. Sannan sai ka samu tsohuwar tsamiya, ba ta bana ba wacce aka ciro ta, tsohuwa irin wacce ta shekara nan zaka ganta. To irin ta sai ka samu guda 7 ita tsamiyar. Tsamiya dai wacce ake jiƙawa a yi kunu da ita, ana haɗa magunguna kala-kala da ita. Mutum zai same ta guda 7. Sannan sai gauta, gauta dai busasshe zaka gan shi yayi ja idan ya ƙosa ya bushe. Gauta mai ɗaci, wasu suna cewa ɗata. To gautan nan mutum ya samu guda 7 shi ma. Sannan sai mutum ya nemo lemun tsami, shi kuma lemun tsamin nan mutum zai samo guda 7 masu kyau. Abu na gaba ganyen flasko wato sinamaki. Sinamaki mutum zai samu garinsa cokali 3. Sannan sai ƙwallayen tafarnuwa masu kyau guda 3 suma. Sannan sai farar albasa babba mai kyau guda 1. Sannan sai dabino. Dabino masu kyau guda 20. Za a ɓare a cire ƙwallon ciki, in akwai wannan leda-leda nan fara ta ciki ita ma za a cire ta, da duk wani abu in akwai datti a ciki za a cire a zubar. Asalin dabino ake so guda 20. To sannan sai a samo zogale, sai a dake shi a yi garinsa shi ma bayan ya bushe, sai a auno cokali 3 shi ma. Sannan sai a samo garin zoɓo, soɓo rodo, irin wanda ake jiƙawa ake sa siga ake ƙuƙƙullawa a leda a sa a firij ana sayarwa ya sanyi, wasu har ƙanƙararsa suna yi. Soɓo dai da kuka sani, shi za a samu a dake shi, busasshen shi za a samu a dake shi sai a yi garinsa. Idan aka yi garinsa sai a samu cokali 3. To abubuwa guda 10 sun haɗu. Sannan sai a samu ruwa lita 3. Idan aka samu ruwa lita 3 mai kyau, sai a zuba wa'annan abubuwa a ciki. Lemun tsamin nan za a yayyanka shi sai a zuba su a ciki. Tafarnuwa na ɓaɓɓare ɓawonta ita ma a zuzzuba ta a ciki. Sannan sai a bar shi ya kwana a cikin wannan ruwa. Sannan bayan ya kwana ya kai 24 hours da safe kenan. Sannan sai a dafa shi. Idan aka dafa shi, a tafasa shi ya tafasa suna ciki wa'annan abubuwan.
Idan suka tafasa, suka tafarfasa, suka dahu da kyau, sannan sai a samu abun tata mai kyau, ko rariya ko ƙyalle na tatar koko, a zuba a tace. Idan aka tace, sai a samu wani guri mai kyau a adana wannan ruwan. Idan aka adana shi, sai a ringa sha ƙaramin kofi sau uku, ai wai sau biyu a rana. Da safe mutum ya karya, ya ci ya ƙoshi, sai ya sha kofi ɗaya. Da yamma kamar da daddare in mutum ya zo kwanciya, ya ci abinci ya sha cokali ɗaya. Yawwa, mutum zai sha sau biyu a rana. Bayan cin abinci ake sha, ba wai kafin a ci abinci ba. Kuma idan an sha daga tsaye, misali ka sha ruwan maganin daga tsaye, to ana buƙatar ka zauna. Idan ka zauna sai ka yi zaman cin wake ake cewa ba, tattale ƙafafu, mutum ya bubbuɗe ƙafafunsa, ya zauna daɓar a ƙasa ko kan tayis, ya tattale ƙafafunsa, ya riƙa nishi yadda maganin zai ratsa ko ina cikin cikinsa. Yana nishi, yana nishi, mutum ya samu kamar tsawon minti 10 yana wannan. In ka yi haka da safe bayan ka sha, to da yamma ma in ka yi haka bayan ka sha sai ka yi haka. Ana so ka riƙa yin haka. Kuma ana shan sa da azumi ma, wato lokacin sahur kenan, za a iya shan maganin, sannan bayan buɗe baki nan ma za a iya amfani da maganin. Ka samu dukkan kowane wata kana yin haka sau ɗaya ya wadace ka. Za ka sha mamaki, ba ruwanka da shan wani maganin ƙarfin maza a matsayinka na ɗa namiji, da neman neman magunguna na cututtuka ma da suke damunka na cikin ciki da mara, ba ruwanka, kullum cikin sabis kake, kana da ƙarfinka yadda ya kamata, za ka gamsar da iyali yadda ya kamata. Sannan mace in tana amfani da shi, hatta mace mai ciki tana sha, za ta wanke, yana wanke mata mahaifa da duk wasu matsaloli da suke mararta, yana fitar mata da duk wani zaƙi da yake mararta, wanda in ta zo haihuwa, mata mafi yawanci wajen haihuwa zaƙi ne yake wahala su. To wannan magani yana sabis, yana wanke miki mara da kyau yadda ya kamata. Kika zo haihuwa, insha Allah za ki samu sauƙi, ba kamar in baki amfani da wannan maganin ba. Ana shirin a ce a tafi asibiti, sai dai a ga kin zuƙulo ɗa lafiya lau. To wannan kenan. Sannan har yara ƙanana matuƙar suna cin abinci za a iya ba su wannan magani. Amma su sai a san yadda za a ba su, ba kamar yadda babba ya sha ba. Sai a duba yanayin shekarun yaro, sai a san yadda za a auna a bashi. Misali yaro idan ya shekara 3 yana cin abinci, za a iya bashi rabin ƙaramin kofi, kamar yadda kai babba ka sha, to sai ka bashi rabin wannan ya sha shi ma sau biyu a wuni. Yana inganta lafiyar ɗan adam wannan magani, yana da kyau sosai kuma mujarrabun ne. Mun ba ku shi sadaka fi sabilillahi. Muna samu muku wannan magani ne daga hajarar Malam Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, mai lambar waya 08060606050 domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe shi a wannan lambar wayar. Ni kuma Musa Muhammad Gyara Kayanka da na tsara wannan bayani na kawo muku shi, lambar waya ta 08036472402 domin neman ƙarin bayani ko wata matsala ta daban wacce ba wannan ba, a tuntuɓe mu a wayannan lambobin waya. Kar ku mance ku danna mana subscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Sai ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun magungunan gargajiya da na musulunci daga gare mu.